Zulai ce ta shaƙo yaron tana haɗa shi da bangon ɗakin Mama Uwale. Gidan ubanka ne ɗan iskan yaro tantiri. A'a, yi musu uzuri, aikin san ɗan Lawali dama iskanci ne a jinin su yake. Yana a taɓa yana yawon bariki da matse 'yan talla a lungu. Cewar Mai Jidda tana bin yaron da wani irin kallo. Kamin yayi aune ne ya ji saukar mari tas a kuncinsa. Cewa yaron yayi yana shirin guduwa, nan Zulai ta koma riƙo shi tana ƙara talle masa ƙeyarsa da hannu tana shirin wanke shi da wani marin. Uban waye aiko ka? Akwai sa'an wasanka a cikin gidan nan? Wayyo Allah mamana, dan Allah ku yi haƙuri, wasu ne za su wuce Idi suka ce wai na shigo na tambaya. Oh, idin gidan Malam Habu kake nufi? Idin gidan Malam Habu kake nufi, cewar Kubra. Eh wallahi su ne, yaron ya faɗa yana rawar murya. To gobe idan sun ce maka ka yi abu, kai kuma ka zo ka faɗa kaji. Kuma yanzu zan shiga mawa uwan shi dan shi ba sa'ana ba ne. Uwarsa Fulera ita ce sa'ata. Mai Jidda ce mai magana tana ɗaukar mayafinta. A'a dakata, Atika ta yi magana wanda duk hayaniyan nan sai a yanzu ta yi magana. Kaman ba za ta bata gurin. Rabu da yaron Zulai, ba ya ce Idi ba ne ɗan gidan Fulera? Ku bari yanzu na yo kiran ASP ya sa a turo min 'yan sanda uku yau ya jawo uwarsa kwanan sel. Sakin yaron Zulai ta yi, nan suka hau ihu haɗe da tafawa. Shi kam yaron da gudu ya fice daga gidan baya ko waiwayawa. MP Rabi ta ɗauko irin asalin babban nan, nan take suka ƙure ƙarar MP ɗin suna sakin waƙar buzu wanda yake cewa ‘yan mata ina ganin abu na rawa rawa, ina na ji ina bugun kiɗi na jigida rawa rawa. Ai a wannan yammaci Fatima ta sha kallon abubuwan mamaki. Zo ki ga yadda suke rawa da nono da ƙugu, dama ga su kowaccen su Allah ya ba su suna jujjuyawa. Ita dai Fatima sai taɓe baki take yi a haka ta kammala wanke-wankenta. A nan ne firarsu ta tsinkaya take ji wai Atika da Alhajinta za su tafi Dubai yawon buɗe idanuwa. Nan kika ji gidan ya amsa da kuku zaton suna faɗin kina wuta baby Atika. A wannan karan dariya abun ya bata, a zuciyarta cewa take yi yanzu fa Adda Atika shekaran ta kusan 38 ne wai, amma ana kiranta da baby tana wannan iya yi. Adda Mai Jidda kuma shekara 40, Adda Rabi shekara 36, Adda Maimuna 34, Kubra 32, Adda Zulai kuwa kusan 42 take. Amma duk sun mai da kansu yara ƙananu kamar 'yan shekara 16 ne. Ni kuma Fatima autansa shekara ta 29 a duniya, dukansu sun yi aure. Ni ce kaɗai Allah bai kawo min miji ba. Kowa ya zo neman aure na da a nan. Ana nan ana raɗi-raɗi a cikin gidansu, sai samarin nawa su tarwatse su ce ko da sun aure mu ba zaman za mu yi ba. A haka tun mazan na zuwa har aka wayi gari babu kowa. Amma a haka kullum mama cewa take aure lokaci ne, ba sa'adda ne suka ja abun ba da ban yi ba, lokaci ne bai yi ba. Tabbas ni kaina Fatima na san aure da mutuwa duk na Allah ne, amma komai da silsilarsa. Kam ɗin da nake jin suna cewa ne ya sa ni dawowa daga tunani. Ashe waƙar Adamu Gwanja suka saka na aye mata a ƙame ƙam. Sai ki gansu rigiji-rigiji sun wani ƙame ƙam kamar ba za su yi numfashi ba. Ɗakin Mama Uwale na shiga don bata nan yau ta ce za ta je rigar su Baffa ta kai musu ziyara. Ina ɗaki ne na ji hayaniyar baba yana surfa masifa, sanin da mu duka yake ya sa ni saurin fitowa. Na gaji da zaman ku a cikin gidana, wallahi Allah nan da September watan 8 kenan ko na baku notice, na baku kowaccen ku tafi da mijin aure, wanda za ta koma ɗakin mijinta ta koma, idan kuma ba haka ba to zan kore ku daga gidana. Ƙwalla ne ya ciko idanuwan Fatima, wannan hakan ya ɗaga wa Atika hankali. A rayuwarta ta duniya ba ta son ganin damuwar ɗaya daga cikin 'yan uwar ta sam. Bata bi ta kan Baba Bala ba sai zuwa ta inda Fati ke tsaye ta dafa ta yi tana faɗin, Fatima kuka kike yi ne? Duk da ta kan baba na wannan magana, mu je ɗaki ki zauna abinki, kar ki ƙara jin muryarsa yana masifa ki fita. Atika tana maganar ƙasa ƙasa haɗe da kama hannun Fatima suka yi ɗakin su na zawarawa. Don duka a nan suke gwamutsuwa su kwana. Asalin ɗakin na Fati ne amma sun mata ƙarfin ƙafa don dole ya zama nasu gabaki ɗaya. A ɗakin rarrashin Fatima Atika take tana cewa idan ba za ki iya zama ba auta ko za ki bi ni Dubai jibi zan tafi sai mu je tare tun yanzu na sanarwa Alhaji Attahir. Saurin girgiza mata kai Fatima ta yi tana cewa a'a zan zauna da mama a nan. Ajiyar zuciya Atika ta sauke wanda kamin ta yi magana sai ga Rabi ta leƙo tana faɗa mata isowar 'yan sandan mota guda.
Sai na dawo, Atika ta yi wa Fatima kamin cikin sauri su fice daga cikin gidan. Wanda Baba Bala da ke tsakar gidan ganin 'yan sanda ya sa shi yin shiru yana lafewa jikin bango. Mutum ne shi mafaɗaci kuma mai tsoro, irin tarzoma ta shigo gwamnatin ya ɗauka duk a tunanin shi an zo tafiya da su Zulai ne sun yi wa wani rashin mutunci. Faɗa da yake akan buhun shinkafa baya masa sati 2 sai ya tsuke baki ya koma tasbihi. Bai samu nutsuwa ba sai da ya ga duka zaurawan 'ya'yan nashi sun fice, sannan cike da takun sanda ya shige cikin ɗakinsa ya rufe. Akan hanyar su ta zuwa gidan su Fulera, maman Idi da 'yan sanda ne Zulai ta kalle su tana cewa, waye zai sai wa baba mota ko ya kai sa Makka mu huta da wannan tijarar tasa? Daga nan ne zai gane mu ɗin ba ƙananan yara ba ne, manyan mata ne ƙasaitattu kuma. Munaratu ta yi saurin cewa, ni ce Adda Zulai, daga wannan rana mun huta da tijararsa. Shigar su cikin zauren gidan su Fulera ya sa su duka yin shiru suna mai da tafka-tafkan baƙaƙen gilas ɗinsu a cikin idanuwansu wanda ya mamaye rabin fuskarsu. Babu cikinsu wacce ta yi sallama suka kutsa kansu zuwa cikin gidan. Abunka ga gidan yawa, suna shiga duk yawan gidan nan sai ka ji tsit, don kowa ya san da shigowansu ba alheri ba ne, ga kuma 'yan sanda da ke take musu baya. Fulera suka tadda alamun wankau ne take yi na kuɗi ta biya gabanta suka isa, yayin da duka babu wanda ya ce mata uffan bare uhun. Zulai ne ta sauke mata gilas ɗinta tana ƙare mata kallo sama da ƙasa kamin ta yi zatsina tana cewa, sunana Sultan babbar yarinya, na zo ne na koya maki darasi da sauran matan gidan nan baki ɗaya. Ɗanki Idi ya aiko har gida ya yi mana rashin kunya. Ni kuma na ga Idi ba sa'ana ba ne, ke Fulera ke ce sa'ana, wannan ya sa ni yanke hukuncin saka ki a bayan kanta na tsawon kwana 2. Ina so sai kin sha ruwan sal, sannan ban hana ku gulma da munafunci a gaban 'ya'yanku ba, ku ci gaba. Dama sunan da ake kiran gidanku da shi wato gidan zaurawa, daga nan gidan ya fara fita. To alhamdulillah, yau zaki je bayan kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji ɗan nema ba ka nema ba an nema maka. Wallahi Zulai ba ni bace na sa shi yin hakan ba. Magana kuma ban yi ba, ke kuma rufa mana baki don Allah zaki yi bayani a bayan kanta. Cewar Rabi. Atika ne ta yi wa 'yan sandan alama da hannu. Nan take suka yi kan Fulera suna tasa ƙeyarta. Sallamar matan gidan suka ɗauka a nan ana bai wa su Atika haƙuri, amma duk a banza. Gaba suka yi abinsu. Kamar kullum yau ma Hajiya Suwaiba zaune take ta miƙe ƙafa cikin shigarta ta alfarma. Ma'aikata na mata tausa, muryarsa ta tsinkaya yana kiran sunanta, Dr. Suwaiba. Gigib ta yi saurin miƙewa daga kishingiɗan da take tana ƙare ma Muhammad kallo. Sanye yake shigarsa ta suit, ya yi masifar kyau, fatarsa sai glowing yake na hutu da kuɗi. Da ka gan shi kaga black African man, skin ɗin shi kaɗai abun kallo ne kuma abun fata ga kowace ɗiya mace ta mallaki miji irinsa. Sajen nan nasa a kwance yake, ya sha kuɗi don Muhammad irin samarin nan ne masu kashewa jikinsu kuɗi. Ɗan gayu na bugawa a jarida. Akwai tsafta matuƙa, shirinsa kaɗai zai tabbatar maka da tafiya zai yi. Wani abu ta danne a maƙoshinta tana tunanin a yaushe ne Muhammad zai fara kiranta da sunan uwa akasin Dakta. Na'am Muhammad, ba dai American zaka koma ba? Dubai, ya bata amsa a daƙile. Yana faɗin haka ya fara takawa yana shirin barin falon. Wayarsa ce ta hau ruri ƙirar Samsung wanda gaba ɗayanta glass ne. Cike da kamilalliyar muryar tasa kamar babu masifa da baƙin miskilanci a ciki ya ce, Lukman, gani nan zuwa. Yana maganar ne haɗe da barin falon. Nisawa Suwaiba ta yi tana cewa a zuciyarta, Lukman kenan da Lukman kenan za su tafi. Juyawa ta yi nan ta ga 'yan aikin nata su uku a tsugune kamar masu neman yafiya. Takaicin tijarar da Muhammad ke mata yasa ta cike da tsawa ta sauke fushinta a kansu. Kai da Allah ku tashi ku bani guri, ta yi maganan a tsawace. Cikin sauri suka miƙe suna barin falon. Ina da kamar Muhammad, yaron da ya mallaki kuɗaɗen kamfanin, asibitoci, gidaje, motoci, har da wanda bata taɓa shigowa Najeriya ba, babu mai arzikin siyan shi motan billions wato Lamborghini rental, amma duk a banza sai dai yayi kyauta da dukiyarsa ga talakawa wanda na fi kowa tsana a rayuwata. Dole na san abin yi ko ta halin ƙaƙa sai na ga na mallaki Muhammad da duk wani abin hannunsa. Wayanta ta ɗauka ta fara dialing number Marshal El Dawud don sanar masa da tafiyar Muhammad.
Na unexpected da bai sanar musu ba duka, duk da ta ga alamun ba daɗewa zai yi ba. Bayan tafiyar Muhammad Fulbe, a ɗaya daga cikin gidajensa ya nufa, don ba zai iya nufar airport ba sai a around 2 p.m., wanda tsayuwansu ke da wuya daga wajen wani irin tamfatsetsen gida wanda girmansa ta yi wata unguwar guda. Gaba da bayan gidan securities ne ke wa wannan gidan gadi. Gateman ne ya yo wurin ya fara buɗe musu gate ɗin, yayin da wasu ke sara ma motocin kawai ba tare da sun ga fitowar shi kan fitowar ogan nasu ba. Sam hankalin shi baya ta kansu, wanda shi bai yi aune ba ya jiyo buɗewar motocin nashi, babu tsaro babu komai take kallonsa fuskanta sanye yake cikin red shadow. Duk da ba yau ya saba ganin ta ba, amma sosai yayi mamaki naci irin na wannan mata, don ba yarinya bace ƙarama. Ganin yayi alama da shigowa yasa direba ɗin ya buɗe mata motar. Mamaki bai ƙare mai ba sai da ya ganta wani irin shirgegiyar hajiya, don ta cinye seat ɗin mutum biyu na gefen Muhammad Fulbe duk saboda ƙibanta. Hannunta ta kai tana riƙo hannun nashi tana wani irin murzawa, tana irin murza shimfiɗa shimfiɗan yatsun hannun shi haɗe da kashe shi da wani irin kallo mai karyar da zuciyar ɗa namiji. Lokaci ɗaya idonta ya ciko da ruwan ƙwalla na masifa da jaraba. Shi kam wannan abun da take masa ba baƙonsa ba ce. Wannan yasa ya ware idanuwansa da ƙyar yana ɗora su a bisa nata idon da yake ganin zallar jaraba a ciki. Yana mamakin babba irin wannan take bibiyarsa tun kan ya dawo Najeriya. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja a zuciyarsa yana cewa duk Lukman ne ya ja min ya haɗa ni da masifa da damuwa. Ko da yake rayuwarsa da mata ai ya san da wanda yake rage zafinsa, sam bai yi da irin waɗannan. Ko a Turawa ba kowacce banza yake kulawa ba. Tunda ya samu Biba yake jin shi daidai da daidai. Ita ma kuma take jin ta samu mijin aure ba na watsewa ba. Magananta ne ya katse masa tunaninsa da cewa, "Sunana Hajiya Zaituna, ana kirana da Action Baby. Kuma ni masoyiyarka ce tun kan ka dawo gida Najeriya. I love you M Fulbe, ina son ka, ina son okay." Ya ce, "Welcome," ba tare da ya jira jin me za ta ƙara faɗa ba, don shi kallon ƙasa-ƙasa yake mata yana mamakin babbar mace irin wannan wai tana kiran kanta da Action Baby, matan da a shekaru ƙaranci ka bata shekara 40. Buɗe baki ta yi za ta yi magana, amma sai ya ɗaga mata hannu yana cewa, "Oya oya, you can go." Haushi ne ya kama har da Zaituna. Cije lips ɗinta ta yi tana masa wani irin kallo, a zuciyarta tana faɗin, "Dole ne sai na samu abin da nake so daga gare ka, ‘yan Fulbe." Daga idanuwan shi yayi yana mata kallon rashin mutunci wanda bai yi aune ba, ba tare da ya tsammaci hakan ba ya ji ta kai bakinta zuwa nasa.